Wai yanzu a ce an haifi annabi da kaciya? Ha? To ai ba wani abu ba ne, ai a wani gari ma an taɓa haihuwar wani da kaciya. Ha? Ala gafarta malam, to ya kai yadda an haifi wani mutum, wani ordinary, wani tsigau tsiyau, an haife shi da kaciya, amma baka yadda an haifi annabin Allah da kaciya ba. Me kenan kake nema ka gaya mana? Kana cewa cika ce ko ba cika ba? In cika ce, mun yadda za a iya ba wa annabi irhasun, ma'ana kafin a bashi annabta a bashi nau'i na mu'ujiza. Mun yadda za a samu wannan, kuma mun yadda za a iya ba da irin wannan ga wani shaidani ma, amma akwai bambanci. Wannan nashi daga Allah ne domin ya tabbatar da gaskiya, wancan kuma daga Allah ne don a yi masa ƙofar rago. Ai akwai istidraj, ku dinga karatun da kyau. Idan da a ce za a yi hadari, ruwa zai sauko, wani wanda ba musulmi ba ya ce wannan ruwan yanzu zan tsayar da shi, ba za a yi ruwa ba, hadari binan, kuma ku ga hadarin ya kama bin nan. To in kana da imani sai ka gane cewa lallai Allah ya wa wannan ƙofar rago. Daka dangane da nau'in mu'ujiza akwai abubuwa da dama wanda ya kamata a karantar da kai. Akwai irhasun, akwai mu'ujizatun, akwai karamatun, akwai istidrajun, akwai kuma fadihatun. Duka nau'i ne na mu'ujiza. Wani lokaci za mu yi magana.